الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda wannan shine majalisi na 18 a cikin wannan wata. Muna cikin suratul Namli. Wannan shine zama na 10 a cikin wannan sura. Darasinmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 66. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 67. Kafin nan akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko, ko in ce tambaya guda ɗaya ce. Yake cewa muna son a yi mana bayani akan yadda ake ma mamaci likkafani bayan an yi mishi wanka. A yi bayani yadda ake wa mamaci likkafani. Wannan karatu ne mai yawa wanda yana ɗaukar lokaci mai tsawo. Akwai buƙatar bayan bayani a yi da kaifiya mutane su gani. Wani lokacin bayani kaɗai bai gamsarwa, sai an yi a gaban mutum ya gani. Mun taɓa samun irin wannan, duk mun karanta ƙa'idodin da wankan gawa da sa likafani, amma kuma sai muka samu kanmu cikin a Najeriya a wani yanki inda mu kaɗai ne babu musulmi. To sai kuma wani ɗaya daga cikinmu ya rasu. Lokacin dai mu dai muna karanta wankan gawa don mun karanta, amma ba mu san, mu taɓa ganin yadda ake yi ba, ba taɓa yi a gabanmu ba, ko ba taɓa sa likafani a gabanmu ba. A yi nan ko an yi ta yi haka, aka zo dai aka in ba a taɓa yi gabanka ba, duk yadda za a yi maka bayani sai ka zo wajen yi sai ka ga abubuwan da ka ga su ka rikice. Hanya mafi muhimmanci wajen gane yadda ake yi, a lokacin da wani makusancinka ya rasu, to ka yi ƙoƙari ka shiga tare da masu yi, a yi tare da kai, a yi so ɗaya tare da kai, so biyu, so uku, to insha Allah ba za ka samu matsala ba bayan ka karanta. A salik kafani abu ne mai sauƙi ƙwarai. Akwai maganganu guda biyu da malamai suka yi. Akwai masu cewa za a yi masa zani da riga da rawani, sannan da lifafa guda biyu, kenan guda biyar kenan. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan, cewa mustahabbi ne sa masa zane da riga da rawani da lifafa guda biyu. Amma Albani a cikin Ahkamul Jana'iz yake cewa ba buƙatar riga ko rawani, ba buƙatar wannan. Hadisin da ya zo yana magana ne akan mace, idan mace ce ita ake mata wannan, a sa mata khimar da riga da kuma zani da lifafa guda biyu. Amma shi namiji za a abin nan ɗinsa ne, za a samu zani wanda zai ɗaura, sannan a sa manyan zanna guda biyu da za a naɗe shi da su. Shi zani na farko za a ɗaura shi daga cibiyarsa ne zuwa ƙasa. Zani na farko daga cibiyarsa zuwa ƙasa za a ɗaura masa shi bayan an gama wanka, daga cibiya zuwa ƙasa. Sannan akan haɗa harshen zanen duka biyu ne haka, aka maida su duka biyu, ba yadda mata suke yi ba, a sa harshe ɗaya nan, aka maido harshe ɗaya nan. A duka harshe biyun za ka tafi da su. Idan ka tafi da su sai ka a danne su nan, sai a ɗoro su duka biyun su taho. In sun zo daidai nan sai a balgaje haka, an gane, a balgaje ta yadda zai kama, kamar yadda ake yi mutu ya zo aikin haji, yadda ake sa ihramin aikin haji. To.
Haka ake sa zanen ya tsaya daga cibiyarsa zuwa ƙasa. Sauran zannuwan guda biyu manya sai a ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗaya saman ɗaya, dama an musu jela ta kowane gefensu. To sai a ɗauko gawar sai a ɗora tsakiyar zanen guda biyu, sai a ɗauko gefen zanen guda ɗaya na farko a ɗora ya tafi can, sannan a ɗauko gefe na biyun a ɗora. Na biyun kuma sai a yi akasin yadda aka yi na farko. Idan a na farkon an fara ɗago ɓangaren dama ne, to a na biyun a fara ɗago ɓangaren hagu, sai a ɗago wancan ɓangaren, sai a sa abin nan wannan jela ɗin da aka yi, sai a ɗaure wajen kai da wajen ƙafafuwa da tsakiya. Shikenan, kaga abu ne mai sauƙi, ba sai an sa riga ba, ba sai an sa rawani ba, bisa magana mafi ƙarfi. Wannan a taƙaice shine, amma mutum yana son bayani sai ya je ya gani yadda ake yi, ka je inda ake yi ka ga yadda aka yi, to lokacin da mutum zai iya yi yadda ya kamata. Sannan akwai ɗan uwa da suke neman addu'a, shi ma dai wani ɗan uwa ne da abin nan aka zalunce shi, shi ma dai zaluncin ne, an zalunce shi kuma ake son a yi shari'a da shi domin a danne masa haƙƙi. To yanzu haka ma suna gaban kotu a wajen shari'a, za a yi musu shari'a nan ba da daɗewa ba, an ba su lokacin da za a yi musu shari'a. To shine yake neman a taya su da addu'a Allah ya kwato musu haƙƙinsu. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kwatar masa da haƙƙinsa, Allah ya tabbatar wa mai gaskiya gaskiyarsa, kuma kunyata maƙaryata. Wannan kuma shine halin da muka samu kanmu a ciki yanzu, zalunci. In ba kuma ta ba, kwanakin baya ma wani ya aiko irin wannan, shi ma'aikaci ne daga cikin ma'aikatan gwamnati, shi ma aka danne masa wani zalunci ne wanda kakka so ka ji labarin yadda abin ya faru, babu daɗin ji. Kuma ma'aikaci ne, manyansa ne na gwamnati aka yi masa wani zaluncin da bai dace ba, kuma tare da haka kuma ake son a yi masa bita da kulli. To shi ma kaga wannan irin wannan ne, an ci kuɗinsa kuma ana sa a yi amfani da shari'a domin a tauye masa haƙƙinsa. Muna da duk wanda aka zalunta Allah ya kwatar masa da haƙƙinsa, shi ma kuma ya dage da addu'a, domin addu'arsa ta fi tamu ƙarfi. Allah yana amsa addu'ar wanda yake cikin larura. Jiya muka karanta ayar, amma da yajibul mutarra iza da'ahu. In kana cikin larura irin wannan ka dage da addu'a cikin dare, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓa maka. Hadisin manzo Allah yake cewa addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Wanda aka zalunce shi idan yayi addu'a ba ta da shamaki, kai tsaye Allah yake karbanta. Idan shi ma ya dage da addu'a Allah ya kwatar masa da haƙƙinsa. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma gyara mana zukatanmu, ya cire mana zalunci daga cikin zukata, ya ba mu ikon haƙura da abin da yake shine halaliyar. Malam zai karanta daga aya ta 168 ko da bakwai, faɗin Allah ta'ala wa qala allazina kafaru a idza kunna turaban zuwa ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعد الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Akwai bakin kalmomi da suka zo guda biyu a cikin ayoyin nan da malam ya karanta. Na farko akwai asatirul awwalin. Asatirul awwalin, malam ya ce ma'anansa akadhibul awwalin allazina sataruha fil kutubi wa yaqra'unaha 'ala an-nas. Asatirul awwalin shine ƙaryace ƙaryace irin na mutanen farko, tatsuniyoyi irin wanda suka rubuta su a cikin littattafai kuma suna karanta wa mutane. Shine kawai mutum ya zauna ya kirkiri tatsuniya, kirkiri labarin ƙarya ya rubuta a littafi. Sune asatirul awwalin. Radifa lakum ay iqtaraba lakum wa dana minkum, wato yayi kusa, ya kusanto zuwa gare ku. Yace wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta suka ce, waɗanda suka kafirta bil ba'thi ay bil ba'th, suka kafirta, suka kafirce game da tashin alkiyama, ba su yadda da tashin alkiyama ba. Suka ce a idza kunna turaban wa aba'una a inna la mukhrajun, yanzu idan muka kasance ƙasa, muka rube kasusuwan mu suka rididdige suka zama ƙasa, wa aba'una, da mu da iyayenmu, a inna la mukhrajun, shin yanzu mu za a sake fito
daga cikin kaburburan mu don mu sake yin wata rayuwa? Ay la mab'usuna khalqan jadida, mu za a sake tashi mu yi wata, wato wata halitta sabuwa, mu yi wata rayuwa. Wannan inkari suke yi akan abubuwan da aka nuna musu a baya na kudurar Ubangiji. Allah ya faɗi abubuwa da yawa a cikin ayoyin da suka gabata na rububiyya, abubuwan da yake wa bayansa, ababen da ya halitta musu da ni'imomin da ya yi musu, da kuma yadda yake amsa addu'o'insu da yadda yake ba su tamkini a ban ƙasa. Sannan kuma ya ambaci shi ne wanda ya ƙage halittarsu, kuma shi ne wanda zai mayar da halittar, ma'ana ya sake maimaita halittar. To sauran duk abin da aka faɗa ba wanda suka yi inkari sai wannan, shine tashin alkiyama, domin su ba su yadda alkiyama za ta tsaya ba. Allah ta'ala ya ce za'amal ladina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. Yace waɗanda suka kafirta suka riya cewa ai ba za a tashe su ba bayan mutuwa. Allah ya ce kul, ka ce da su bala wa rabbi, eh na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, tabbas sai an tashe ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan tabbas sai an ba ku labari game da duk abin da kuka aikata. Kuma kar kai tsammani cewa wani abu ne mai wahala, wa zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala dan ya tabbatar musu da yuyuwar maimaita halitta bayan a kashe ta da wato rididdigewarta da koma wata turbaya abu ne mai sauƙi, sai yake ba da misali cewa alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakar wal untha, sai ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yake cewa alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, shi wannan da yake inkarin tashin kiyama, shin bai kasance dugon maniyi a baya ba? Wani nutfa, wani dugo min maniyin na wani maniyin yumna da ake jefa shi cikin mahaifa, thumma kana alaqatan, sannan ya zama gudan jini, fa khalaqa, sai a halicce shi, aka halicce shi, fa sawwa, aka daidaita halittarsa, waja'ala minhu zawjayn, aka sanya daga wannan dugon maniyin nau'in halitta biyu, azzakar wal unsa, aka yi namiji aka yi mace. Yace me alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, shin wanda yi wannan bai zanto mai ikon sake rayar da matacce ba? Da babu ka, aka samu wani ruwa, ɗigon ruwa, da shi aka sarrafa aka halicci mutum, sannan yanzu bayan ya mutu kuma sai ya tunanin ba za a sake, da fa babu shi aka yi shi, yanzu kuma dan ya mutu ya zama ƙasa kuma ya yi inkarin ba za a iya sake tashinsa ba. Shi sa Allah ta'ala ya gaya musu ya ce kul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra, ka gaya musu ka ce wanda zai raya su wa'annan kasusuwan shine wannan da ya kaga ta a karan farko, wanda ya kage su daga baya, daga farko, a karan farko bayan ba su, shine wanda zai sake raya su. Yace huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shine wanda yake fara kagar halitta sannan ya sake maimaita ta, shi kuma wannan shine mafi sauƙi gare shi. In an danganta da ɗan adam yin abu da maimaita shi, wanda ya fi sauƙi maimaita shi.
In kai abu a karan farko, maimaita shi yafi sauƙi. Wannan bin nisba zuwa ga ɗan adam, amma shi a wajen Allah duka al'amuran ba su da wani bambanci, da na farkon da na maimaitawar duka ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Komai abu ne mai sauƙi, inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. To shine wannan duka dalilai ne da Allah yake so ya nuna musu, gamsar da su cewa tashi bayan mutuwa ba wai abu ba ne da ya ci karo da hankali ko kuma ya saba wa tunani ko ya saba wa fitra. Abu da wanda kai kanka in ka tsaya kai tunani da kwakwalwarka zaka iya fahimtar cewa akwai yiwuwar a sake maimaita halittar mutum bayan mutuwarsa. Suka ce laqad wu'idna hadha nahnu wa aba'una min qabl. Hakika an yi mana alkawarin wannan abin da kai kake faɗa mana ya manzan Allah, cewa za mu mutu a tashe mu, a yi mana hisabi, a sa wasu wuta, a sa wasu aljanna, wanda suka bi ka su shiga aljanna, su da ba su bi ka ba, mu da mu bi ka ba shiga wuta. Wannan bayanin da kake gaya mana, wannan alkawarin da kake mana, an wa iyayenmu, an yi wa iyayenmu shi tun farko. Laqad wu'idna hadha, an mana alkawarin wannan, nahnu wa aba'una, mu da iyayenmu, min qablu, tun farko, mana tun kafin zuwanka an gaya mana wannan, amma har yanzu shiru kake ji, ba wanda muka ga ya dawo. Allah ta'ala ya ce hujjar su kenan, hujjar da suka bayar kenan, dalilin su da yake nuna cewa in an mutu ba za a dawo ba, saboda iyayensu sun mutu da kakanninsu kuma ba su dawo ba har yanzu. An musu alkawarin za su dawo, an musu alkawari, har yanzu ba su dawo ba. Allah ta'ala ce wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu i'tu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Idan ana karanta musu ayoyinmu, ma kana hujjatuhum, ba abin da yake zamowa hujjarsu, ba su da wata hujja da suke bayarwa, illa an qalu, face kawai cewa suka yi, i'tu bi aba'ina, ku zo mana da iyayenmu, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Iyayenmu da suka mutu ku kawo su mu gani, in suka taso daga kabari muka gansu, to lokacin za mu yadda eh in an mutu za a tashi, lokacin ne za mu yadda akwai tashin alkiyama. To wannan kadai ita ce hujjarsu, ma'ana dai hujjarsu ta cewa in an mutu ba za a tashi ba, wai saboda iyayensu da kakanninsu sun mutu ba su dawo ba. Shi yasa suka ce in hadha illa asatirul awwalin, wannan bai zama ba face tatsuniyoyi na mutanen farko. Malai shi taqaddama tafsiruhu fi suratul mu'minin, fi suratul mu'minun. Tafsirin wannan ayar ya gabata a suratul mu'minun. Akwai wata aya mai kama da ita da ta zo a suratul mu'minun, aya ta 83. Su abin da suke tsammani, wato maimaita halittar da aka ce za a yi bayan mutuwa, a nan duniya ne abin zai faru. Tsammanin suke nan duniya ne wannan abin zai faru, a nan duniya ne, ba wai alkiyama za ta tashi ba ne. Su tsammanin su a nan duniya ne, wannan shine tunaninsu. To sai suka hada tsakanin abubuwa guda biyu, tsakanin ƙaryatawa da kuma aibatawa. Suka ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi kuma suka aibata. Sun ƙaryata kuma sun aibata, sun ce tatsuniya ce. Bayan sun ƙaryata kuma suka aibata. To haka lamarin wanda bai shirya karɓan gaskiya yake kasancewa, duk da dalilan da aka kawo musu cewa halittar abu a karo na biyu ya fi sauƙi fiye da yinsa a karon farko, da dalilan da aka kawo wanda ya isa, sun isa su gamsar da su akan cewa in an mutu za a tashi. Amma shi wanda bai shirya karɓan gaskiya ba, shi ba gaskiya yake nema ba. Gaskiyar ko ga ta ido da ido balo balo sai ta makance, sai ya makance mata. Ko da ga gaskiyar, in dai mutum ba gaskiya yake nema ba, wani abu ne yake da guri daban ba gaskiya ba, to ko da ga gaskiyar balo balo turu turu baya ganin ta, makancewa yake. Shi yasa malamai suke ba da shawara ga ɗaliban ilimi, ko da jayayya ta haɗa ka da wani abokinka ɗalibin ilimi wanda ana neman dalili, kowa yana son ya kare ra'ayinsa da hujja. Idan ka ba zama neman dalili, to ka tafi da niyyar gane gaskiya, ba da niyyar ka kada abokin jayayyar ka ba. In ka tafi da neman dalili da niyyar ka samo dalilin da zaka kayar da abokin husumarka, to ba za ka dace da gaskiya ba. Ko kaga gaskiyar ga ta balo-balo, ba za ta amfane ka ba. Kai kawai dalili kake nema da zaka kayar da abokin jayayyarka. Amma in gaskiya kake nema, idan ka tafi neman dalili, to Allah sai ma mutum gaban katar ya gane gaskiya. In shi yake da gaskiya ya gode wa Allah, in abokin jayayyar sai yake da gaskiya kuma ya sallama masa, domin in ya sallama, ya sallama ne ga gaskiyar ba ga abokin nashi ba.
Ayan Alkur'anin da ya gani ko dalilai na hadisan manzon Allah su ne suka gamsar da shi, ya yadda cewa eh, kai kake da gaskiya. Shi yasa kafirai, duk da an nuna musu cewa alkiyama abu ne wanda yake tabbatacce, ga dalilan nan balo-balo, amma sai suka mayar da abin tatsuniya. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Me ya janyo suka ce musu asatirul awwalin? Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim, tsatsan da yake cikin zukatansu. Shi yasa wannan tsatsa da take cikin, ba gaskiya suke nema ba, zuciyar ta riga ta yi tsatsa, to wannan shi ya hana su fahimci gaskiya. Zaka mutum kullum ya zama mai neman gaskiya, ba mai neman kare matsayinsa ko kare abin da yake kai ba. Ko da kana da gamsuwa abin da kake kai shine gaskiya 100%, to ka tafi da kyakkyawan niyya, ka tafi neman dalili da kyakkyawan niyya, dalilin da zai ƙarfafa hujjarka da kyakkyawan niyya. Wannan shi yake taimaka mutum ya dace. Allah ta'ala ya ce qul siru fil ardi, ay qul ya rasulullah li haula'il mukaththibin, ka faɗa ya kai ma'aikin Allah, ka gaya wa wa'annan masu ƙaryatawa din, ka ce da su siru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa, ku yi yawo a ban ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimin, ku yi duba ku gani yaya ƙarshen masu laifi ya kasance. Ai ahlaknahum lamma kazzabu bil ba'thi kama kazzabtum. Ma'ana dai Allah ya ce wato mun hallaka su, ƙarshen akibar su shine Allah ya hallaka su. Mun hallaka su lamma kazzabu bil ba'thi, a yayin da suka ƙaryata tashin alkiyama, kama kazzabtum, kamar yadda ku ba kuka ƙaryata a yanzu. Allah ya hallaka su saboda sun ƙaryata tashin kiyama. To ku je ku yawo a ban ƙasa ku ga yaya ƙarshen su ya kasance. Akwai waɗanda gidajen su ma suna nan har yanzu ba su lalace ba. Akwai wanda burgushin inda aka hallaka su yana nan yawon su, shine mutanen Annabi Lut. A nan akwai nuna mustahabbancin yawo a ban ƙasa domin samun wa'azi. Mutum yawo a ban ƙasa domin ya wa'aztu da ayoyin Ubangiji, ya je gurin da aka hallaka wasu, da gurin da aka hallaka wasu ɗin mutum zai je ne lil i'tibar, da nufin ɗaukan darasi, ba da nufin neman bincike ko ya gano ya aka yi ko kaza ko kaza ba. Manzo Allah lokacin da zai wuce ta yankin da aka hallaka kafirai, wucewa yi kansa a sunkuye akan dabbarsa, kuma ya sauri suka wuce gurin. Kar ka shiga, a manzo Allah kar ku shiga gurin face kuna masu kuka. Ka shiga gurin, ka shiga kana hawaye kana kuka, ka zama kana mai kaskantar da kanka a gurin. Ba guri ba ne dan zuwa a yi ta holewa, ana ɗaukar hoto, ana kaza ana kaza. Kakan je ne kawai dan ka samawa zuciyarka wa'azi. Nan guri ne da aka hallaka wasu mutane. To akwai nuna mustahabbancin haka, ba yawo domin shaƙatawa kawai ba. Duk da shi kansa yawon shakatawar wanda abu ne na al'ada, idan mutum ya yi shi da kyakkyawan niyya, shi ma dai dan ya ga abubuwa da zai gani su ƙara masa imani, ana ba da matsala. Ko dan ya sada zumunci, akwai wani ɗan uwansa a wani yanki, to bari ya je can ya yawon buɗe ido ko shaƙatawa, sannan kuma ya kai ziyara wajen wasu 'yan uwansa da suke can suna karatu ko suke can da zama. To kaga sai ya zama zai samu lada akan wannan niyyar da ta saye wannan tafiyar. Amma tafiyar da za a yi ta kawai ya zama akwai saɓon Allah a ciki, dan a je a hole a more yanda 'ya'yan masu kuɗi suke yi, musamman Larabawa, inda a ƙasar su ba a bari su yadda suke so. Da zarar lokacin hutu ya yi, mutum zai ɗibi maƙudan kuɗi ya tafi ƙasashen Turawa ya yi ta fasadi yana aikata ɓarna. Ga wannan haramun ne ko shakka ba. Mutum ya yawo a ban ƙasa don ya aikata ɓarna, wannan baya halatta. Aƙibar waɗanda suke masu laifi aƙiba ce wadda take mai muni. Allah ya ce kaifa kana aqibatul mujrimin, aƙibar su aƙiba ce mai muni. Al mujrimun, su masu laifi na yanzu wanda muke zamani da su, albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sun yi laifin ba a hallaka su gaba ɗaya, kamar yadda ake yi wa mutanen farko in sun aikata laifi ko sun kafirce a hallaka al'ummar gaba ɗayansu. Su wannan al'umma ta manzon Allah, annabi yayi addu'a kuma Allah ya amsa masa addu'ar cewa ba za a hallaka al'ummar sa baki ɗaya ba idan sun aikata laifi. Amma kuma akan jarabce su da wasu abubuwa, akan jarabce su, wasu a jarabce su da yunwa, wasu a jarabce su da tsoro. Za ka samu munan Galibi sai kaga abin da muke kuka da shi shine saboda laifin mu yunwa, yunwa, talauci, fatara, kaza kaza, shine zaka kowa dai yana ta kuka. Su kuma can turawan, su kuma sai aka jarabce su da tsoro. Su ba yunwa, to amma akwai tsoro, cikin tashin hankali kake, ka cikin ɗarɗar kake. Saboda haka akwai inda kowa dole sai ya riƙe bindiga, domin in baka da bindiga kana iya fita wani ya halaka ka. Zaka aka ba wasu ƙasashen suka ba mutanen su lasisi irin su America, kowa ya mallaki bindiga saboda tsoro. Akwai ƙasar da in ka je da canjin kuɗi wannan sai a kashe mutum, ba hali ka sa canjin kuɗi ya ƙara a aljihunka. Akwai ƙasar da in ka je ba hali ka sa kuɗi a aljihu ba, su da haka yanzu sai dai kawai kuɗinka yana banki, in ka je ka ba da kati a zare, amma ba ka da yancin ka sa kuɗi a aljihunka kana yawo da su, nan take za a kashe mutum. Sai dai kana da katin ka, duk abin da za ka saya sai dai a zare maka ta banki. Da sauran abubuwa na tashin hankali da suke ciki, da firgici da rashin natsuwa da wane ne, ana wano muku su ku gansu ne kamar alama suna cikin annashuwa, amma tsoron da suke ciki ba kankani ba ne, cikin tashin hankali suke. Su an jarabce su da tsoro duk da ba su da yunwa. Mu kuma nan za mu ce ba tsoro, muna cikin kwanciyar hankali da sauransu a wasu yankuna, kuma sai kaga su kuma an jarrabe mutane da talauci. To duk wannan laifin mutane ne yake janyo wa'annan abubuwa. Shine ukubar da Allah yake wannan al'umma, amma ba a hallaka su gaba ɗaya. Wannan kuma saboda albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma su na baya hallaka su ake yi. Shi yasa aka ce ka je ka yi yawo a ban ƙasa ka ga akibar su yaya ta kasance, yaya ƙarshen su ya kasance. Ma'ana kai ma idan baka wa'aztu ba, to irin abin da ya same su zai same ka, kamar abin da ake faɗa kenan. Da haka wala tahzan alaihim, wala tahzan alaihim ya rasulullah, kada ka ji bakin ciki a kansu ya kai ma'aikin Allah. Ai ala kuffari Makka in lam yu'minu, kar kai bakin ciki akan kafuran Makka idan ba su yi imani ba. Suna ƙaryata shi, sun ƙaryata shi, manzo Allah yana shiga damuwa. Allah ya ce fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi athafa. Mana annabi kamar ma ya abin nan, kamar bakin ciki ya kashe shi, kamar ya kashe kansa saboda bakin ciki, shiga damuwa saboda wai ba su yi imani da wannan littafin ba. Annabi yana jin damuwa saboda me? Ɗan uwansa ne, yana kwaɗayin su musulunta su samu rahama. Shi bil mu'minina ra'ufur rahim ne, mai tausayi ne. Shi yasa yake son kowa ma ya musulunta dan ya shiga rahama. To amma haka abu ne da ba zai yi ba. To idan ya ga wasu cikin kafirci kuma danginsa, sai ya riƙa shiga damuwa. To shine Allah ya ce daina damuwa, wala tahzan alaihim, ka daina bakin ciki a kansu. Wala takun fi daiqin mimma yamkurun, kuma kar ka kasance cikin kunci daga abin da suke kullawa na makirci. Ai fi kaidika wal makribika, kada ka kasance cikin kunci game da abin da suke kullawa na maka kaidi da kuma kulla maka makirci. Fa inna Allaha muzhiruka wa nasiruka, Allah shi zai baka rinjayi akan su kuma ya taimake ka akan su. Wannan kwantar da hankalin manzo Allah yake, ya kwantar da hankalinsa, ba za su iya masa komai ba, Allah zai kare shi. Kuma addinin nan nashi da ya masa alkawari sai ya rinjaye da shi akan dukkanin addinai, tabbas wannan sai ya faru, lokaci ake jira, yayi haƙuri. To ana kwantar da hankalinsa ne. Wanda kuma wani yana nuna cewa wajibi ne akan duk mai da'awa, wajibi ne akan duk mai da'awa ya daina jin damuwa da bakin ciki, yana shiga kuma kunci sakamakon yana ganin mutane suna ta aikata abubuwa da bai dace ba. Mutum ne yana da'awa zuwa ga sunna, amma ga mutane ba sa karɓa, sai bid'o'i ake ta yi, sai bid'o'i ake ta yi. Wani lokacin ma ya ga ahadin sunnan ma nashin wanda yake da'awar sunna, shi zai ga yana aikata wasu bid'o'i. To wannan yakan sa mutum ya shiga damuwa. To idan mutum ya bari damuwar ta ci gaba da gudana, to sai ya kasa yin abin da ya kamata. Domin idan mutum yana cikin bakin ciki da damuwa, to duk al'amuransa ba sa tafiya daidai. To sai zama da'awar ma ya kasa yin ta. Shi yasa shi mai da'awa abin da yake kansa shine isar da sako. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya isar da saƙon Allah. Ya yi amfani da usulubi mai kyau yadda mutane za su gane. Ya mu'amalci mutane mu'amala mai kyau yadda za su gane, za su gane addini, su gani a karance, su gani a aikace, kuma tsarkake niyya a wajen da'awarsa.
To duk wani abu da ya gani kuma na rashin karbawar mutane, to kada ya samu damuwa. Haka Allah yake so ya gansu, kuma Allah da ya halicce su ya fi shi son su, kuma ya bar su a haka. To sai ya riƙa lallashin zuciyarsa da irin wannan, ya riƙa tana irin su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin gwagwarmayar da suka yi, da irin matsayin da Allah ya bashi, da iya da salon magana, da iya wa'azi, da kaza da kaza. Amma duk da haka wasu ma danginsa ne na kusa da kusa, amma ba su musulunta ba, suka mutu akan kafirci. Ya fita ya je neman agaji, aka yi ta jifansa har aka fasa masa kai. Yana sallah a ɗauko ƙazanta a ɗora masa a gadon baya, aka ta masa wannan, ya ta haƙuri. Ana azabtar da sahabbansa a gabansa, yana kallo, ba abin da ya iya yi, ba zai iya kare su ba. Sai dai ta ce musu: "Sabran, sabran ala Yasir, ku yi haƙuri, inna mau'idakumul janna, alƙawarinku shine aljanna." Ba zai iya musu komai ba. To haka manzo Allah ya ta daurewa, aka ci gaba da da'awar a hankali har lokacin da aka yi hijira, har zuwa lokacin da Allah ya taimaki manzon Allah, ya taimaki addininsa, ya rinjayar da addininsa akan dukkanin addini. Ita da'awa na farko ba ta buƙatar gaggawa, kuma tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar ikhlasi, kuma tana buƙatar cirewa kanka damuwa game da rashin karɓar mutane. Sannan abu na biyu, da kuma masu yin ƙulle-ƙulle, don inda har mutum ya kama hanyar da'awa, dole sai an samu masu ƙulle-ƙulle, da masu zagon ƙasa, da masu zagon sama, da masu zagon tsakiya, duka kowa, da masu hasada, da masu keta, da masu kaza, da masu kaza, har masu sihiri, duk ana samu. Da a ga an kawo ƙarshensa, an kawo ƙarshen da'awarsa. To kuma kada ya shiga kunci dangance da wannan, dan ya san aiwa ne yana mun hasada, kowa ne yana ƙiya da ni, kowa ne baya kaza. Duk wannan kar ya sa ya shiga cikin damuwa. Matukar ya riƙe Allah, kuma yana kira ne zuwa ga Allah ba ga kansa ba, yana kira ne zuwa ga maslaha ta addini, yana kira zuwa ga maslaha ta al'umma, to ya kwantar da hankalinsa. Duk mai kulle kulle je ta yi, wala yahiqul makaru sayyi illa bi ahlihi. Mummunan makirci baya afkawa kan kowa sai gan wanda suka yi shi. To idan mai da'awa ya cika zuciyarsa da wannan bayanin, da wannan tunanin, to zai yi da'awarsa cikin natsuwa, hankali kwance, ba tare da yana cikin tashin hankali ba. Shi yasa wa'annan ana gaya wa manzon Allah wa'annan kalmomi ne domin tasliya, domin lallashin zuciyarsa, ya kwantar da hankalinsa. Sai in yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa ne, to zai iya yin da'awar yadda ya kamata. Allah ta'ala ya ce: "Wa yaquluna mata hazal wa'du." Kuma sai suke cewa su kafiran, mata hazal wa'du, ai mata waqtu maji'il qiyama, yaushe lokacin alkiyama zai zo? Ba ka ce za ta zo ba, to yaushe? A gaya mana rana, nawa ga watan kaza. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Wato su suke sai an gaya musu dat ranar da alkiyama za ta tsaya sannan su yarda. To kaga wannan tambaya ce ta ta'annuti, domin shi wanda suke wa tambayar ma bai san amsar ba. Shi yasa wani guri ya ce musu: "Qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin." Kace da su sanin ranar da alkiyama za ta tsaya yana wajen Allah ne, kawai abin da yake kaina ne mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗin. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min zikraha, ila rabbika muntahaha, inma anta munziru man yakhshaha, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Tambayar ka suke wai game da tashin kiyama, yaushe ne matabbatar ta, yaushe za ta tabbata? Fima anta min zikraha, kai me kake da shi, me akan ka na ambatanta, ambatar ranar faruwanta? Ba ka da wata masaniya game da ranar da za ta faru. Ila rabbika muntahaha, zuwa ga Ubangijinka ne makurar lokacin faruwanta yake. Ranar da za ta faru a wace rana ne, wanda yana wajen Ubangijinka. Inna ma anta munziru man yakhshaha, kai kawai mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoronta, ita alkiyamar. Dama an ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, turja'una fihi ila Allah. To wanda yake jin tsoron wannan yinin, to kai mai gargaɗi ne zuwa gare shi. Ka annahum yawma yarawnaha, su kuma ƙyale su, ka ce dai su ranar da za su ga alkiyamar, lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka ce dai ba su zauna a duniya ba face yammacinta ko hantsinta. In ya zo ranar gobe kiyama aka tambaye shi: "Kam labistum?" Qalu labisna yawman aw ba'da yawmin, fas'al al-adin. Kwana nawa kuka yi a duniya? Ina ganin dai kwana ɗaya ne ko wani sashi ne, kai ba mu kwana ba. Ina gari a duniyan nan dai ba'da yawmin ne, wani sashi ne na yini.
Ko safiya ko yammaci. Fas'alul addi, amma ku tambayi masu kididdiga. Ce qala illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Zaman da kuka yi a duniya kaɗan ne, duk shekarun da za ka yi a duniya 'yan kaɗan ne in an danganta da wanda mutum zai yi a lahira, domin can zama ne na dindindin, baya da ƙarshe, baya da iyaka. To suka tambayi manzon Allah, suka ce masa yaushe ne alkiyama za ta tsaya? Mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Yaushe ne wannan alkawarin in kun kasance masu gaskiya? Allah ya ce qul, ba su amsa ka ce asa an yakuna radifa lakum ba'da allazi tastajilun. Ka ce asa, akwai tabbacin ya kasance yayi kusa gare ku, ba'du allazi tastajilun, sashin abin da kuke nema a gaggauto muku da shi. Radifa ma'ana qaruba, yayi kusa, kamar yadda in mutum yana bayan ka akan dabba, ku kun fi gane mashin ashe, bari yi misali da mashin. Kamar in mutum yana bayan ka akan mashin, akan moto, kai kana gaba kana tuƙi, shi kuma yana baya, to kaga ya kuke tsakaninku? Kaga ba wani nisan tazara tsakaninku, wataƙila ma jikinka yana liƙe da jikinsa. Shine ma'anar radifa. To kenan azabar tana ɗamfare da ku, ga tanan ta iso. Shine ma'anan radifa lakum ba'da allazi tastajilu. Ta qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce an yakuna qariba, wato ma'ana asa an yakuna qariba, azabar yayi kusa ya zanto kusa. Aw an yaqruba lakum ba'da allazi tastajilun, ko kuma yayi kusa ya kusanto a gare ku sashen abin da kuke nema a gaggato muku da shi. Wanda kuma su masu tambayar Qurayshawa wanda suke wa manzo Allah wannan tambayar, ba da dadewa ba Allah ya jarabce su da fari, da fari da rashin ruwa, ya zama ba ciyawa, ba abinci, ba komai. Dabbobi sai da ma suka koma suna cin, wato suna cin kasusuwa, aka koma ana cin gashin dabba. Irin wannan tsohon fata, tsohuwar fata wannan da aka feɗe dabba, ita za a je a dafa ana ci. Dabbobin sun mutu babu abinci. Sai da suka zo suna roƙo manzo Allah sallallahu alaihi addu'a, Allah ya yi musu. Sannan kuma suka je yaƙin Badar, aka karkashe da yawa daga cikin su manya-manyan Qurayshawa, ciki har da Abu Jahal, waɗanda aka kashe a yaƙin Badar. To kaga wannan shine abin da Allah yake musu ishara, azabar ta yi kusa, amma ku ne ba ku sani ba. Azabar ta yi kusa. A cikin wannan akwai nuna yalwar jinkiri da haƙuri na Ubangiji subhanahu wataala, dan cewa yi ba'da allazi tastajilu, wal asa an yakuna radifa lakum ba'du allazi tastajilu. Sai Allah ya ce wani sashi, ba duka ba. Wannan tausayawa ce. Wani sashi na abin da kuke nema a gaggauto muku da shi na azaba yana kusa da ku. Allah bai faɗi duka ba, sai ce sashi, wani sashi. Sannan wani ya nuna cewa ɗan adam idan har yana roƙawa kansa sharri, to sharrin ne yake afkuwa a kansa. In dai har kana roƙawa kanka sharri, to sharrin ne yake afkuwa a kanka. Shi yasa ake so duk lokacin da zaka yi fata, ifatan alkhairi. Duk lokacin da zaka yi zato, to izatan alkhairi. Zaka ga mutum yana bisa mota, ko sai ce mota ga za ta iya faɗuwa ta kashe muwa. Yana kai ina wannan tunanin? Kai tunanin motar nan za ta kai mu lafiya ma. Ina kai ina zaton sharri? Ba a son mutum ya riƙa zata sharri a ransa, ko kuma yana fatan sharri. Ba a son wannan. Mummunar addu'a wa kanka ko iyalinka ko kaza, duka ba a son wannan. Idan kana mutum yana wa kansa fatan sharri, to sharrin ma zai afku a kansa. Sannan ƙwaƙwalwa tana da wani abu, duk abin da kake gaya mata to shi take karɓa. In ka gaya mata talauci, talauci, billahi sai a hankali, wani ya kasuwa, wallahi sai a hankali, to kullum ko sai a hankali. Amma in kana alhamdulillah, ai alhamdulillah, ai godiya, haba, ai yau ma yau ya fi jiya, ai kullum mu ni'imar Allah karuwa take, alhamdulillah, to kuma kullum karuwa za ta riƙa yi. Kullum karuwa, la in shakartum la azidannakum, kullum karuwa za ta yi ta yi. Sannan idan ka samu kwakwalwarka tunanin baka da lafiya, za ka kwanta rashin lafiya, don za ta ba jikinka saƙon baka da lafiya, kawai sai jiki shi ma ya ji bai da lafiya. Da ka sana, in dai ka gamsar da ita cewa ba ni da lafiya, ko ƙarya kai rashin lafiyan ƙarya ka kwanta, sai ka ga kuma ka tafi, rashin lafiyan na gaskiya ya zo. Saboda kwakwalwar za ta aika wa jikinka saƙon cewa ba da lafiya, duk su ma kuma sai su yi likimo, sai ka ji ba abin nan. Amma in kana gaya mata cewa ai lafiya kalau ne, ai kaza kaza, ai saƙon da kake bata shi take aika wa jikinka.
Kana nuna mata jarunta, to shi za ta aikawa jikinka. Kenan kullum mutum ya riƙa fatan alkhairi, yana faɗar alkhairi, yana zaton alkhairi, to ba zai gushe ba, zai riƙa ganin alkhairi. Ina fatan fahimta. Shi yasa da suka yi ma kansu fatan sharri, yaushe ne Allah ya ce ai yayi kusa, abin da kuke neman a gagoto muku da shi ba nesa yake da ku ba. Wa inna rabbaka lazu fadlin ala nas, kuma lalle Ubangijinka tabbas ma'abucin falala ne akan mutane. An yu'tihim min ni'amihi, wato ai yu'tihim min ni'amihi, ma'ana falalarsa yana ba su daga ni'imominsa. Wa inna rabbaka lazu fadlin ala nas, ma'abucin falala ne akan mutane, ay yu'tihim min ni'amihi, yana ba wa mutane ni'imominsa, musulminsu da kafiransu. Wa yasbighu alaihim min fadlihi, kuma yana malalo musu da falalarsa, min zulmihim wa ko ma'a zulmihim li anfusihim, tare da cewa suna zaluntar kawunansu. Mutum kaga yana aikata abubuwa na zalunci, ya zalunci kansa, wani ma shirka yake, wani kafirci yake yi, amma tare da hakan Allah kuma sai ya bashi daga falalarsa. Wanda shi yake nuna falalar Allah ta duniya ta shafi hadda musulmi hadda kafirai, domin ita duniyar ba koyo bace a wajen Allah, barantana ya ruwarta. Ko kai ne kakan yi rowa ne da abin da yake da kima a gurinka, kakan yi rowa ne da abin da yake da daraja a gurinka, amma abin da ba da wata kima, ba da wata daraja a gurinka, za ka yi rowa da shi ne? Ba za ka yi rowa da shi ba. To duniya ba ta da wata kima a wajen Allah. Manzo Allah a hadisi yake cewa da ta kai ga fuffuken sauro da daraja a wajen Allah, to da kafiri ko kurɓar ruwa ɗaya ba za a bashi ya sha ba. Inda ta kai daidai da fuffuken sauro da daraja. Fuffuken sauro yana da wata daraja ne? Ba ya da wani kima. Amma inda ta kai gare shi da daraja da kima, to da kafiri ba za a bashi ruwa ya sha ba, dan tana da darajar da za a hana wa kafiri ruwa ya sha, amma ba ta da wani daraja a wajen Allah. Shi yasa ya sake ta da kafiran ma wani lokaci sai ga sun ma fi samun wadatuwa fiye da musulmin. Wani kafiri kafiri ne, amma kuma ya fi samun wadata. Shi yasa bokaye suke cewa ita duniya ana son a same ta sai ana samun ta ne ta hanyar banza. Duniya a neme ki ta hanyar banza. Haka in kana son ka samu duniya sai ka shiga tsafe-tsafe, kafirci, wane ne wane ne. Alhali ba haka ba ne ba. Duk abin da kaga ka samu, ko ka yi tsafin ko baka yi tsafin ba, shine rabanka da Allah ya yanka ya baka. Amma rabon Allah ya yanka ya ba kafirai, ya ba musulmi, ya ba kowa, saboda duniya ce ba wata abu bace ba. Amma abin da yake da daraja a wajen Allah shine lahira, shine aljanna. Shi yasa ba kowa Allah yake bawa aljanna ba sai mai daraja. Haka in kaga Allah ya dora ka akan hanyar aljanna, kai taiwa Allah godiya. Kaga Allah ya yi ka musulmi, ya yi ka Ahlus sunna, cikin Ahlus sunna ma kuma mai yawan ƙoƙarin ibada, to kai taiwa Allah godiya dan ya baka ni'ima wadda take ba kankanuwa ba. To Allah ma abucin falala ne ga mutane. Yace amma walakin na aksarun nasi la yashkuru, sai dai yawa yawan mutane ba sa yin godiya. Nan ana zargi ne akan rashin godiya. Yawa yawan mutane ba sa godiya. Kafirai ba sa gode wa Allah, butulce masa suke. Yana musu ni'ima suna butulce masa, suna yi masa shirka. To musulmin ma akwai wanda Allah yake musu ni'ima kuma kaga sun yi wa Allah butulci. Allah ya ba su ni'ima kuma sun je suna saban Allah da ita. Wannan ma butulci ne. Idan Allah ya mutum ni'ima, kamata yi wa Allah godiya, ya sarrafa ni'imar ta hanyar da ta dace, ta hanyar da'a. To sai Allah yake zargin mutane akan rashin godiya gare shi. Ko dan uwanka ne dan adam yayi maka alkhairi, baka gode masa ba, kai butulci. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Duk wanda bai gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Dan uwanka ma yayi maka wani alkhairi sai baka gode ba, kai butulci, balantana Allah wanda yake mahalicci. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, ta kuma lalle Ubangijinka tabbas yana sane akan abin da zakatansu suke boyewa. Allah ya san abin da zakatansu suke boyewa, ai ma tukfi suduruhum min adawatir rasuli sallallahu alaihi wasallam wal kaidi lidinihi. Allah ya san abin da zakatansu suke boyewa na adawa da manzon Allah da kuma kullawa addinin sa kaidi. Allah ya san da wannan. Aka kai manzon Allah kar ka damu, haka kai ma mai da'awa kar ka damu, abin da suke boyewa Allah ya sani. Duk abin da suke boyewa da makircin da suke kullawa da zagon kasan da suke, duk Allah ya sani.
Matakar kun riƙe Allah kuma kuna yi da gaske, Allah shi zai kare ku daga sharrinsu. To wannan abin da ake gaya wa manzon Allah kenan, ya kwantar da hankalinsa. Abin da suke ɓoye da shi a zakatansu na adawa da shi Allah ya sani. Abubuwan da suke kukkulla masa na kaidi dan su kawo ƙarshen da'awarsa Allah ya sani, kuma shi zai yi maganin lamarin. Ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah shi zai kare ka daga mutane. Sannan Allah ya ce wa ma yu'linun, haka abin da suke bayyanawa, ai wa ma yazharuna min al-umuri dallati ala hiqdihim wa kaidihim, abin da suke boyewa na al'amuran da suke nune zuwa ga mugun kullun su na zuci da kuma kaidin su da suke shiryawa, wanda suke shiryawa a bayyane, kaidin da suke shiryawa a bayyane, da kuma al'amuran da suke bayyanawa wanda suke nune zuwa ga hiqdin su. Tunda wani abu in aka yi shi a zahiri to yana nuna abin da yake cikin zuciya. Wani lokacin aiki shi yake fassara abin da yake cikin zuciya. To suna yin wasu tasarrufat game da manzon Allah. Mutumin da ya samu manzon Allah yana sallah ya dora masa mahaifar raƙumi, wannan a bayyane kenan. To me kake yi tsammani me a zuciyarsa? Me kake tsammani na ƙiyayyar da take zuciyarsa? To wannan aikin na zahiri da suke yi da makirce-makircen da suke yi a zahiri, wanda shi yake bayyana abin da yake cikin zukatansu, da kuma duk Allah ya san wannan. To Allah ya gaya musu haka domin kada su yi tsammanin jinkirin da Allah yake musu na azaba, a ya jahilci abin da suke kullawa manzon Allah ne. Kar su yi wannan tsammanin, kar su yi tsammanin Allah ya jahilci abin da suke kukkullawa da abubuwan da suke shiryawa Allah bai sani ba, shi yasa aka ƙyale su ba a yi musu azaba ba. Jinkirin azabar da ake musu don su tuba ne ko kuma don su ƙara zunubi. Waɗanda suka kafirta kar su yi tsammanin jinkirin da muke musu insha Allah alkhairi ne ga rayukansu. Allah yana musu jinkirin ne don su ƙara zunubi. Wanda Allah ya nufe shi da tuba ya tuba, wanda kuma ba Allah bai nufe shi da tuba ba zai ƙara yawan zunubin da za a ji daɗin babbaka shi. Domin gwargwadon yawan zunubin mutum, gwargwadon yawan azaba da zai fuskanta a lahira. To domin kar su yi tsammanin jinkirin da ake musu ana musu shine saboda an jahilci lamarinsu. Shi yasa Allah ya ce a'a, Allah ya sani abin da suke boyewa a zukatansu, Allah ya sani abin da suke bayyanawa na makirce makirce duka Allah ya sani, kuma Allah zai maganin su. Wa ma min ghaibatin fi samawati ko fi sama'i wal ardi illa fi kitabin mubin. Ci ba wata boyayya da take ɓoye a cikin sammai da kasai face tana rubuce a littafi wanda yake bayyananne. Wa ma min ghaibatin, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ya'ani wa ma min shay'in, yana nufin ba wani abu ko ba menene fi sama'i da yake cikin sama, wal ardi ko yake cikin ƙasa, illa fi kitabin mubin, face yana cikin wani littafi wanda yake mai bayani filla filla, littafi bayyananne. Ai kad asbataha Allahu fi ummil kitabi indahu, face Allah ya tabbatar da wannan abun a cikin asalin littafin da yake gurinsa, wanda shine Lauhul Mahfuz. Komai da kake gani yana rubuce kuma Allah ya san da shi, domin bayan da za a yi ka rubuta abin da baka sani ba. In ma ba a yi maganan sani ba, to maganar rubutun ita za ta tabbatar maka da an sani, domin ba za ka rubuta abin da baka san da shi ba. Duk abin da aka rubuta to an san da shi kenan. To wannan shi yake nuna wato rukunnan kaddara guda biyu sun tabbata a cikin wannan jumlar. Kaddara, imani da kaddara yana da rukunnansa. Na farko dole sai ka yi imani cewa duk wani abu Allah ya san da shi, duk wani abu da Allah ya kaddara to ya san da shi, ilimin Allah ya riga ya dukkanin komai. Sannan kuma ka yarda da alkitaba, Allah ya rubuce komai. Rubucewar ma ana rubutawa a jikin Lauhul Mahfuz, sannan kuma a rubuta a lokacin da mutum yake cikin cikin mahaifiyarsa. Lokacin da mutum yake cikin cikin mahaifiyarsa akan aiko mala'ika ya busa masa rai ya rubuta abubuwa guda huɗu a kansa. Shi ma wannan wani nau'i ne na rubutu mai zaman kansa. Sannan akwai rubutun da ake yi a kowace shekara a daren Lailatul Qadri, fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A ran nan ake rubuce duk wani abu, abin da duk kai daga bara zuwa bana, sai a karɓe wannan littafin, sai a kai shi gidan ajiyar littafai, sai a jibge. Al-abrar littafin su yana Illiyin, kalla inna kitab al-abrari lafi Illiyin, su kuma al-fujjar lafi Sijjin. Sai a kai wurin ajiya sai a ajiye wannan littafin.
Idan shekara ta zagayo a daren Lailatul Qadri, to ran nan kuma za a ɗauke na bara, abin da yake rubuce a ciki duka sai a ɗauka, sai a je sai a kai wurin ajiyar littafa, sai a ajiye, sai a sake buɗe maka sabon littafi, a ci gaba da rubuta abin da mutum yake aikatawa zuwa shekara mai zuwa. To wannan duka nau'uka ne na yadda Allah yake rubuce abubuwan da za su faru akan bawa. Shi yasa ya ce komai yana rubuce fi kitabin mubin, a wani littafi wanda yake mabayyani. Sannan a nan akwai raddi zuwa ga kadariya, akwai raddi zuwa ga kadariya wanda suke inkarin kaddara, cewa abubuwan da mutum yake yi Allah bai san zai yi ba sai sun faru. Kaga nan suna tobar Allah da jahilci, Allah bai san abu zai faru ba sai ya faru, ma'ana kuma bai rubuta shi ba kenan, tunda bai san zai faru ba, ba magana rubutawa. Shi kuma Allah ya ce komai yana rubuce, ya san shi, ya rubuta shi. Su kuma suka ce a'a, banda ayyukan bayi. To kaga nan akwai raddi gare su da su alƙadariya din, ana nuna musu cewa komai da yake faruwa na kaddara to Allah ya san da shi kafin ya faru kuma ya rubuta shi. Sai Allah ta'ala ya ce inna hazal qur'an. Akwai lokaci ko daga nan za mu tsaya? Yawa, minti 10 ne suka yi saura, ko minti 9 ne. To muna iya tsayawa daga nan saboda lokacin ya matso. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Musamman akwai wani ƙarin bayani. Na? Na.
Akwai tambayoyi haka wanda za ku.
Tambaya.